To madalla, a gaida Jamal da Hanifat. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato gudunmuwar matasa wajen wanzar da zaman lafiya da kuma yaƙi da ta'addanci a ƙasa. Musamman idan aka yi la'akari da halin da ƙasar take ciki a yanzu da kuma yanayin yadda abubuwa suka karkata, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suka mai da hankali wurin yin garkuwa da yara a makarantu. Za mu ji wace irin gudunmawa ne matasa za su iya bayarwa domin a ga an yaƙi ta'addancin nan don a ga an samu dawwammamen zaman lafiya. Domin a yi mana fashin baki da kuma bayar da shawarwari akan irin matakan da ya kamata a ɗauka, ya sa yau muka gayyaci wato wani matashi, wato shi kuma sakatare na ƙungiyar nan da ke fafutukar cigaban matasan Najeriya, wacce ake kira da suna Grassroots Development Initiative for Youth, wato GDIY, wato Malam Sha'ibu Adam Mangu. To Malam Sha'ibu Adam, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Na'am, barka da Malam.
To Malam Sha'ibu, idan muka la'akari da halin da ƙasar da ke ciki a daidai yanzu, wato abubuwa kusan kullum yadda rikicewa suke, ƙalubalen tsaron har yanzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, duk kuwa da irin matakan da su kansu gwamnati da kuma hukumomin tsaro da su kansu jami'an tsaron suke ɗauka domin a ga cewa yaƙi ta'addancin nan, amma abubuwan sai canza salo suke. Wanda yake da yawa an san cewa duk wani ɗan ƙasa yana da irin gudunmawar da zai bayar domin a ga cewa sha'anin matsalolin nan an kawo ƙarshen su, musamman su kansu matasa a matsayin su na al'umma masu jini a jika, waɗanda kuma suke shiga kusan lungu da saƙo, suna da irin gagarumar gudunmawa za su iya bayarwa domin a ga wannan matsala ta kawo ƙarshe. Bisa naka tunanin, kana ganin wani irin gudunmawa ne kai tsaye kake gani ya kamata a ce yanzu matasa sun bayar domin a ga cewa matsalolin na ta'addanci an yaƙe shi?
Na'am, alhamdulillah. Kamar yadda ka faɗa, in aka ce matasa, matasa su ne ainihin ƙashin bayan kowace al'umma. Duk al'umman da kaga an ce ta ci gaba, majoratin ci gaban da ta samu yana ƙarƙashin matasa. Dattijai nama nasu ba da shawarwari ne da kuma tsawatarwa. Amma ainihi matasa su ne masu kawo ma al'umma ci gaba, ko da a ƙasa ne, ko da a unguwanni ne, ko a wasu ƙauyuka. Matasa suke da gudunmawar da za su bayar, musamman game da sha'anin tsaro da ya taɓarɓare a wannan ƙasa. Da ana ganin abun kaɗan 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 kaɗan, sai gashi abu kullum ƙaruwa yake yi. Da gwamnatin da ta gabata ana ta kokawa, ana tunanin ba za a taɓa samun wata gwamnati wanda sha'anin tsaro ya taɓarɓare ba gaban gwamnatin da ta shuɗe. An zaɓi wannan gwamnati ana ganin cewa za a samu ci gaba akan abin da aka baro a baya. To al'amarin kuma yanzu sai daɗa rancaɓewa take yi. To alal haƙiƙa wannan matsalar tsaro da ta yi ƙamari, kada a zara ido a ce sai gwamnati ita kaɗai, sai jami'an tsaro ita kaɗai. Ya kamata mu matasa da muke a wannan ƙasa, kamata ya yi mu sani cewa matsalar tsaro ta ainihin wajaba a gare mu gabaki ɗaya, da mu da jami'an tsaron gabaki ɗaya, saboda mu za mu ba da gudummawa wurin ƙarfafa ma jami'an tsaro gwiwa, saboda kowane matashi ya sani inda zai iya ba da gudummawa. Misali, a wuraren da ainihin wannan rashin tsaro ya yi ƙamari, za ka ga an bi mutane har gida, har wurarensu na ibada, an je an kama mutane, an yi garkuwa da su, an tafi da su domin neman kuɗin fansa, an kwashe musu dukiya, wasu an kwashe musu iyalansu, wasu an kwashe musu 'ya'yansu a gaban idonsu, ba abin da suka iya. To kamata ya yi matasa su sani cewa suna da jini a jika, suna da gudunmawar wanda za su iya bayarwa ma wannan gwamnati da kuma jami'an tsaro. Saboda kowane matashi kamata ya yi ya gane cewa fa wannan matsala ta tsaro yana da irin gudunmawar da zai iya bayarwa. Saboda a har kullum wa'innan 'yan ta'adda suna nan a cikinmu, wadda wasunmu sun san su, wasu kuma suna da labarinsu. To tsoro ne ya mana yawa.
Tsoron kuma yawancinmu kowa yana tsoron mutuwa, wadda mutuwan nan tana iya zuwa ta same ka kuma har kan gadon matarka, wadda cikin dare za a zo muku, kai da rana ma ana iya zuwa rana a tsaka a zo a tada gari, kasuwa ne, har cikin gidan mutum za a je a kama shi a gaban idon mutane. To me ya rage maka? Kamata ya yi ka ba da ƙarfinka, ka ba da rayuwanka domin ceto al'ummanka da iyalanka da kuma dukiyarka.
To misali, kamar yadda da cewa ka nuna mana irin ta ɓangaren da matasan za su iya ba da gudunmawa. Amma wasu da yawa za su yi mamaki da an ce matasa za su iya yin wani wato namijin ƙoƙari wajen yaƙi da ta'addancin nan, za su ga cewa to ai su matasa na ɗaya dai ba sa riƙe makamai. Sannan kuma sau tari za a gansu ba wai irin ba su da ƙwarewa da za su ce ga yadda za su tunkari wannan matsala ta tsaro ba, ba a ba su wani wato horo na musamman ba. Amma kana ganin ta wanne fuska ne kake ganin matasan za su ba da irin wannan gudunmawa?
To ni a tunanina gudunmawar da matasa za su iya badawa, saboda na farko akwai bayanan sirri wanda za su iya ba ma jami'an tsaro, wadda sun san kamar yadda na faɗa a baya, wasu an san lungunan da suke, wasu kuma a cikinmu suke, wasu 'yan uwanmu ne, wasu abokanmu ne. Mutum zai tafi ya je ya aikata wannan aiki na ta'addanci, sannan ya shigo cikin al'umma ya zo ya kwanta, an san shi, ana tsoron a faɗa, saboda yana ganin in na faɗa har aka gane cewa ni na faɗa, za a zo a yi min wani abu wadda kuma jama'a suna kallo, za a ci zarafi na ko a kashe ni ma, ba wani mataki da za a iya ɗauka. To tsoro ya yi mana yawa. Gudunmawar da za a iya bayarwa kuma har wa yau, matasan nan sun sani in ma maɓoyan 'yan ta'addan nan a cikin daji yake, al'umman da suka rayu a wannan gurin, yawanci a gurin aka haife su, a gurin suka taso suka girma, to wa'innan dazuzzukan sun san su, tunda dama yawanci suna yin mu'amala cikin wannan dazukan, wasu gonaki suke, wasu al'amuransu na neman abinci a cikin wa'innan dazukan suke. Lallai za su iya sanin wasu wurare daga cikin maɓoyan 'yan ta'addan nan. To lokacin ne ya kamata su haɗa kai su jami'an tsaro su ƙarfafa ma wannan matasa gwiwa, saboda jami'an tsaro suna da makamai, musamman bindiga da kuma ainihin makamai masu sarrafa kansu.
Horo akan abin da ya shafi
So ta haka su matasan nan za su iya kai su wa'innan maɓoya na 'yan ta'addan nan, sannan kuma su ba su bayanai na sirrika. Duk wannan yana ɗaya daga cikin gudunmawar da matasa za su iya badawa.
To misali, idan muka duba kusan yanayin yadda wannan ƙalubale ya jefa ƙasar, musamman arewacin Najeriya, inda a nan ne ake yawan garkuwa da ɗalibai, kusan su 'yan ta'addan ma sun fi ba da ƙarfi akan su ga ta za su je makarantu su ga cewa sun ƙwace ɗalibai sun yi daji da su domin su nemi kuɗin fansa. Wanda ke a daidai yanzu kusan kai yana rabuwa. Wasu daga cikin gwamnoni suna ba da shawarar cewa a yi sulhu da 'yan ta'addan nan saboda ganin abubuwan da ke faruwa. Wasu kuma suna ganin ba maganar sulhu, sai dai a yi amfani da wato jami'an tsaro ta yadda za a ga cewa an kawo ƙarshen su. Amma kuma a daidai yanzu abubuwan sai karuwa suke, musamman mun ga abubuwan da suka faru a jihar Zamfara, mun ga abin da ya faru a jihar Neja, a jihar Kaduna a kwanan nan abubuwan kusan nan ma sun fi taɓarɓarewa. Bisa naka tunanin, kana ganin lokaci bai yi ba da ya kamata a yi sulhun nan, ko ku ya kake kallon abin?
To, ni a nawa tunanin a baya an yi sulhun nan, an yi sulhun nan, amma har yanzu abin sai ƙara gaba yake yi. Don in ban manta ba, a zamanin tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua haka aka yi a yankin Niger Delta, wadda ina ganin lokacin da aka yi wannan sulhun ma ina nan a jihar Bayelsa. Na gani kuma na ga irin makaman da suka kawo da kuma yadda aka karɓe su da alƙawuran da aka musu. Amma kuma daga baya al'amarin sai ya zo ya taɓarɓare ma ya lalace ya fi ma inda aka yi a da. Sannan haka a jihar Zamfara an yi wannan sulhun, a jihar Katsina an yi wannan sulhun, amma duk da haka abubuwan sai daɗa lalacewa suke. Yau idan ka duba ka gani yawancin wuraren da ake iya rashin tsaron ya yi ƙamari, ainihin wannan wuraren da aka yi sulhun ne. To ina amfanin sulhun? To ni a ganina a nan gurin, na farko maganar sulhu ya kamata a ajiye ta a gefe. Sannan kuma a dalilin da ya sa har ma yanzu suke bi makarantu suke kwashe ɗalibai, to lallai idan sun ga cewa sun kwashe wannan ɗaliban, To za su daɗa sa tsoro a cikin zukatan mutane, sannan kuma gwamnati za ta daɗa girgiza. Ƙilan ma ita gwamnatin ta iya ba da wata gudunmawa wadda ƙilan a ce a zauna da su a yi sulhu. Wurin sulhun za su iya ba da wasu sharuɗa cewa akwai 'yan uwansu da aka kama sai an sako musu, ko kuwa akwai wasu kuɗaɗe da za a ba su. To kaga wannan kuɗaɗen da za a ba su shi ke ƙara musu ƙarfi, da shi suke sayan makamai, suke ƙara sayan kuma abubuwan da zai ƙara musu ƙarfin gwiwa su zo su sake yaƙar mutane.
To a daidai yanzu wasu da yawa suna ba da shawarar ma a daina biyan kuɗin fansa da ake bayarwa din, wanda yake na ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya nuna cewa ba da wannan kuɗin fansa yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kamar ƙara musu 'yan ta'addan ƙarfin gwiwa suke yin wannan abu. Wasu kuma suna gani idan an ce ba za a ba da wannan kuɗin da suke buƙata ba, ba mamaki su rinka barazan su rinka za su dinga su rinka kashe wannan ɗaliban, dan haka ko kuma su rinka kashe mutane. Da haka idan akwai hali a biya kuɗin fansa a ga an wato an kuɓutar da rayuwa, kusan shine mafi dacewa. Me ra'ayinka?
To ni a ra'ayina a nan gurin, wato tun farko an baro gini ta ranza ne. A gaskiya dama tun can tun farko abin da ya kamata a yi kenan. Lokacin da suka fara wannan garkuwa da mutane, to kamata ya yi mutane kada a biya wannan kuɗin fansa. Yau idan suka kama ɗaya suka nemi kuɗin fansa aka ƙi bayarwa, suka kama biyu aka nemi kuɗin fansa aka ƙi bayarwa, wallahi sai kaga ko ba a daina gabaki ɗaya ba, sai kaga abin ya ragu fiye da inda ba a zato. Saboda wannan kuɗaɗen da ake bayarwa shine ake ƙara musu ƙarfi da shi na farko kenan. Saboda za ka ga an kama mutum an ce a biya miliyan kaza, miliyan kaza. To kaga wannan miliyoyin da su suke samu suke ainihin ƙara ma kansu ƙarfi, a sayi makamai, a sayi abinci wanda zai ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ai an gani a wasu dazuzzukan idan aka je jami'an tsaro suka yi nasarar shiga, za a je a ga kayan abinci kala-kala a cikin daji ne, tsakiyar daji za ga kayan abinci kala-kala da magunguna da menene da sauransu a wannan gurin. To kaga in aka daina ba su wannan kuɗin fansan, to lallai insha Allahu ina ganin in Allah ya so abin zai ragu sosai.
To Allah ya tabbatar mana.
Amin ya rabbi.
To jama'a masu kallon, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Shaibu Adam Mango, wannan ga muku sakatare ne a ƙungiyar fafutukar cigaban matasan Najeriya, wato Grassroots Development Initiative for Youth, GDIY. Hadi Shaibu, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Masha Allah.
Yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu Jamal da Hanifat domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Da haka anan ni Amin Dahiru ne kasance tare da su.